بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
دون ذلك فتحا قريبا. To wannan aya da aka karanta ko ayoyi ci gaba ne da bayani game da irin dalilai na menene yasa Allah subhanahu wata'ala bai yarda da musulmi da mushrikai sun gabza yaƙi ba. Menene dalilin da yasa aka yi sulhu? Da duk a ƙarshen ƙarshe dai za a gano addinin musulunci saboda girmama mumini da yake da shi, mutane ne kawai da ba su fi 10 ko 11 ba, kamar yadda hadisai suka nuna a Makka, kamar yadda aya da ta gabata cewa akwai maza uku, mata bakwai ko mata tara, saboda su ne muminai. Su Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai ba su san cewa akwai waɗannan mutane raunana da ba samu damar hijira zuwa Madina ba. Shine ayat ta gabata cewa walaula rijalun muminuna wa nisa'un muminatun lam ta'lamu fatad'uhu ko fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Inda ba dan mazaje muminai da muminai mata ba waɗanda ba ku san su ba, an taɗa'u don gudun kar ku je ku take su, wato ku kashe su a garin yaƙi da kafirai. Su ba su san muminan ba ne saboda sun ɓoye imaninsu, saboda rauninsu suna jin tsoro. Da sun san da su, su mushirin tun ai da sun kashe su. Ko kuma ba ku san da su ba, ballantana idan kun je kun sun shigo cikinku ku ƙyale su, ko kuma Su bayyana kansu, ba za su iya bayyana ba saboda suna gudun kar wani abu ya same su. To wannan yana daga muhimman dalilai da suka saka Allah subhanahu wata'ala ya sanya nutsuwa da kwanciyar hankali ga muminai da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kawo magana sulhu, aka yi sulhu, ba a yi yaƙin ba, don saboda waɗannan kawai, don kada a kashe su. Saboda akwai masalahohi da yawan gaske wanda saboda su addinin Musulunci yakan ga abu za a yi shi ila yana da muhimmanci, wajibi ne, amma saboda walaƙad karramna bani Adam, saboda girman ɗan adam da yake da girma a gurin Allah, saboda girman mumini, to saboda haka don mai yiwa idan an je din wannan shirin, su sun raina muminai, suna ganin cewa 400,000 ne, kuma zan ba su da wani makami na kirki, to suna ganin cewa su ƙurshe za su zo su lamshe su. Shi kuma Allah subhanahu wataala tuni ya yi shirin cewa in dai aka gabza, to ba wani ɗaya da zai saura a cikin Ƙureshawa, ba wanda zai saura. Da a ce za su yaƙe ku, lawallawul adbar, da za su gudu, da za a cinye su da yaƙi, kinaya ce. To saboda haka Allah ta'ala a wayannan ayoyi ce idh ja'al ladina kafaru fi qulubihim lahamiyya, kamar duk wayannan azaban nan, ko kuma me yasa za a yi su mushrikai ɗin nan azaba, a yaushe za a yi, ko a wanne guri za a yi ta? Shine wannan iz din, kamar wato wani zarafi ne da yake nuna ko dai guri ko kuma lokacin da za a yi musu wannan azaba. Da kaman an gabza yaƙin, iz ja'al ladina kafaru, lokacin da kafirai suka saka hamiyya, wato irin wani mugun kishi na addininsu, alhalin kuma ba haka al'adar Larabawan take ba, babu wani dalili da zai sa su yi wannan, wai saboda kishin su kare addininsu. In dai harshe ne, ai duk harshen su ɗaya ne. Wannan ce ta saka suka rantse a wallata wal Uzza, sun rantse da Lata da Uzza, lata da kuluna ha alaina, ba za ku shiga Maka ba, wato ba da yaddar mu ba, sai mun ga dama, kuma ba mu ga damar ba, za ku shiga ba. Wannan ce ta sa lokacin da Suhail bin Amr ya wakilci Ƙurayshawa akan a rubuta takardar sulhu, da aka rubuta bismillahir rahmanir rahim, ce shi bai san wannan ba, sai a rubuta abin da ya sani, bismikallahumma. Da aka rubuta Muhammadun Rasulullah, ya ce bai san wannan ba, sai dai a rubuta Muhammad bin Abdullah. Wato su daga suke su, wato su suna kishi na addinin su, kishi na gumakansu, ba za a shiga garinsu ba. To wannan irin kishi ne irin na jahiliya, kuma ko a ka'idar su ta wannan lokacin babu dalili, babu wata madogara a irin wannan kishin, ba a yin sa. Kawai don mutum kawai ya ce zai zo garin nan naku, wannan Ka'aba, tun kafin addinin Musulunci, tun farkon Musulunci, tun farkon mutane ma. Annabi Adamu ai shine lokacin da ya sauko daga aljanna ya jaddada gininta. Da mala'iku ne, su ne suke ɗawafi a kullum. To da Annabi Adam ya sauko, ko kuma a'a, lokacin da Annabi Adam, lokacin da su mala'iku, sanda Allah subhanahu wata'ala ya ce zai sanya, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ta'ala ce zai saka halifansa a bayan ƙasa. Mala'iku su ce, da me zaka saka wanda zai zo yayi barna a bayan ƙasa, ya zubar da jini? Ga mu mu tsarkaka da za mu Riƙa tsarkakewa sunanka, muna yabanka, muna girmama ka. Ai mu ya kamata ya kasance mun zama halifofin naka, amma ba wanda zai zo ya barna ba. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, ai ni na san abin da baku sani ba. Sannan sai ya saka jarrabawa tsakanin Annabi Adam da su mala'iku din. Faƙala an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiq. Idan dai ku masu gaskiya ne akan ku ne halifofi, kuka fi cancanta, to ku gaya mani sunan wayannan abubuwa din. Abubuwa ne wanda mutane za su yi amfani da su a duniya. Duk abin da ka sani ɗin nan yanzu muke amfani da su, da wanda ake amfani da su a da, da saɓanin dukkan al'adunmu. Aka tambayi Annabi Adam me wannan, ya faɗi sunan komai. Abubuwan da muke, ludayi ne, muciya ce, tukunya ce, burugali ne, irin waɗannan abubuwa da ake amfani da su, da manya-manyan abubuwa da ƙanana-ƙanana, ya faɗa. To ku fa mala'iku, a mu la ilma lana illa ma 'allamtana, mu ba mu san wannan ba, kai ne kake sanarwa, mu baka sanar da mu wannan ba, shi ne ka san. To daga nan kwa lalle shi ne yafi cancanta. To mun tuba. Ce a ina. To shine suka yi ta kewaye Baitul Ma'mur, suka yi Baitul Ma'mur sama ta bakwai, sai kewaye sau bakwai. Ya ce to shi na gafarta muku, to mun gode, to amma ku je ƙasa ku gina ɗaki irin wannan, masallaci irin wannan a ƙasa. To shine suka sako suka gina Ka'aba. Shi ma Annabi Adam da shi da zuriyarsa idan sun yi zunubi, su ma su kewaya da kuka kewaya, sai nemi gafara ta, an gafarta musu. To asalin Ka'aba kenan. Ana cewa ba ma a wannan duniyar mu kawai suka gina ba, a kowace sama sun gina, wato a sauran sammai bakwai duk akwai Ka'aba. Nan ga Ka'aba, a ƙasa ma haka akwai ƙasan bakwai, shi ma akwai Ka'aba. Saboda haka Ka'aba 15 ce, tamu ce a tsakiya. To kina ai za mu duba mu gani wannan muhallin shahida nan, wato Ka'aba ba wai ta yanzu ba ce, Ka'aba ba wai ta Ƙuraishawa ce kawai ba. Ka'aba ba ɗin nan wani sarki ne wanda shi ne ya fare wa Ka'aba wannan rigar da ake saka mata. Da kafin shi, idan mutane sun yanka abubuwa na hadaya, to fatar in aka bai da ita ce ake zuwa ake rarrataya wa Ka'aba. To shi da ya zo ce a aka daina yin wannan, aka saƙa tufa aka yi mata riga. To shi ne farkon wanda ya fara yi. Kaga shi kuma ai ba mun ma mutum Maka ba ne, Yaman. To haka abin yake tun kafin addinin Musulunci. Dama ana yin umra, ana komai da komai, ana kewaya wannan Ka'aba da guraren da ake zuwa na ziyara, duka duka ana zuwa. To kenan dan saboda a yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa za su yi abin da dama can ake yi. Waɗansu ma yanzu haka suna nan suna ziyarar, waɗansu sun yi jiya, waɗansu sun yi bara, kuma su ma don sun zo za su yi. Ba yaƙi suka zo ba, babu makamin yaƙi gurinsu, takwabi ne, shi ma a gidansa yake, ba wai zaro shi aka yi ba. Irin da ya makami na matafiyi kawai shi ne kawai, kuma sun sanar da su haka. To don me za a hana sai in ba saboda ga wannan ka'idar ta su hana su da wannan kishin da ya taso yanzu, wani abu ne kawai wani sabo suka zo da shi, ba wani dalili. Suka saka alhamiyya, shine wannan bakin kishin a cikin zuciyarsu. Hamiyya, hajjin watakila ban sani ba, a Hausa dai sai dai a ce kishi, shi ne ake cewa masu kishin addini misali. Da akwai himmiya, da likitoci ga su a nan suna zaune, za su in ba sa sai ga suna kiran da shi ma wannan hamiya. A'a, wancan himya yake, shi ne himya, wato abin da za a ce da kai ka yi kaza, kama a ce In kana so cutar ka ta warke, kamar misali a ce kamar mai hawan jini, a ce ya riƙa yin exercise kuma ya riƙa nisatar abubuwa masu gas, wani kafin, abin da ya shafi irin su Coca-Cola, abin da ya shafi kofi misali, abin da ya kasance dai akwai kafin a ciki, abin da ya shafi taba, abin da ya shafi giya, da kuma waɗansu abinci waɗanda suke da gishiri da yawa, kamar misali abincin gwangwani irin na Turawa wanda su suna sa gishiri da yawa a ciki, duk a nesaci irin waɗannan. To ka nesace shi, a ce karka ci kaza, kamar mai alsa, karka ci abu mai yaji, karka ci abu mai ɗaci, karka ci abu mai sanyi da yawa ko mai zafi da yawa, karka ci irin waɗannan abubuwa ɗin, don saboda za su saka ƙara wannan ciwo na ulcer ɗin. Ulcer shine kamar ce kurji ko gyambo, ko a zahiri ma kana da gyambo ka ɗauko barkono ka zuba, to kai ma za ka san ka zuba. In ba ka so ka kamu da cuta kaza, to ka riƙa yin kaza, ka riƙa yin kaza, ka riƙa barin kaza. Shine alhimya ra'asu dawa. Da himya ɗin ita ce wato a tushen ma kowane magani ko shugabar kowane irin magani. To wannan shine himya kenan. Amma hamiya shine abin da yake ake kudurciya a zuci na kishin ko ƙabilanci ko kishin addini ko wani abu. To ana iya cewa ƙabilanci shi ma himya ne. Addinin Musulunci ba ruwansa da wannan, ba ruwansa da ƙabilanci na addini, ƙabilanci na fata, ƙabilanci na guri, ƙabilancin yare, duk ba ruwansa da wannan. Za mu gani a sura ta gaba, Suratul Hujurati, cewa Allah Ta'ala ya halicci mutane ne gaba ɗaya don saboda su haɗu su yi cuɗanya, ba su zama daban-daban ba, su fahimci juna, ba wani bambancin yare, ba wani bambancin guri, ba wani bambancin ma wani addini. Idan ana maganar mutum, ana maganar zamantakewa, to duk wannan ba ta taso ba. To wannan shi hamiyatul jahiliya, wato hamiya ta jahiliya, kishi irin na jahiliya, ƙabilanci irin na jahiliya. To haka su ɓangaren su yi, kun gani ai su ɓangaren su ko babu dama lallai, babu wata rahama, ba wani sassauci, kawai su shi kenan kawai ba sa son musulmi, ba sa son addininsu, ba sa son annabinsu, kuma abin da suke nema ba za su yi musu ba, kuma da ƙarfi da yaji ba su isa ba wanda ya isa. To a haka suka zo. To da musulmi su ma ɗin irin wannan su ma sun saka a ransu, su ma su ga ai su musulmi ne, su suke da Allah, su suke da annabi, kuma akan gaskiya suke, shikenan mu je. To da za a gabza yaƙin. Idan an gabza babu wanda zai saura daga ɓangaren Ƙureshawa har da wa'ancan musulmi guda 10 ko 11. To amma fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, to sai Allah sai ya saka nutsuwa a zuciyar annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato ba su mai da martani su ma da irin kudirce wannan ba, sai suka yi shigan nutsuwa, sai hankali ya zo musu da kwanciyar hankali, sai Allah ya sa musu kwanciyar hankali da nutsuwa da haƙuri, sai suka yadda aka yi sulhu. Waɗansu ma da suka zo wajen su 40 ko 30 da makamai za su faɗa musu don sun ga banza ta faɗi, ba su da wani makami a nan Hudaybiya ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, suka mukanci aka kamo su gaba ɗayan su. Wai turo ku? Saboda kuke a mu dan kanmu kawai muka dan kanku kawai, to ku dai. Duk wannan sakina ce da inda ba dan haka ba, ina za a kama su a tafi su ma kawai a kashe su sannan. To duk wani abu da Idan su Qurayshawan suka taso, sai Allah ta'ala sai ya saka wanda zai kai kafa aidihum ko ankum wa aidikum anhum bi badani makkata. Duk wannan Allah ne da ya shirya haka dan kar a yaƙin. Wa alal mu'minina, su ma mu'mini din sai ya saka musu wannan irin haƙuri da irin dangana da kwanciyar hankali. Wa alzamahum kalimata taqwa, ya kuma lizimta musu kalmar taqwa. An ce ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, an ce ita ce la ilaha illallah kawai, ita ce kalmar taqwa. Wani sun ce a nan ana nufin Bismillahir rahmanir rahim a wata ruwaya, amma dai kalimatu taqwa ake nufi ita ce la ilaha illa wa kanu a haqqa biha wa ahliha, su ne suka fi cancanta da ita, wa ahliha suka fi dacewa da ita. A haƙƙa biya da ahala duk abu ɗaya ne, wannan kamar yana ƙara ta'akidi ne akan wancan. A haƙƙa biha ko makanu a haƙƙa biha wa ahalaha. Saboda su ne suka fi cancanta da tauhidi da ayyukan musulunci da haƙuri da dangana, da idan abu ya taso ba za su yi garaje ba, su nutsu. So su musulmi su ne da wannan. Kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance bai gushe ba, aliman masani ne bi kulli shay'in da komai. Saboda haka ya san abin da waɗancan munafukai suka ƙudire a zuciyarsu na su faɗi ƙarya, su yi uzuri a saboda dalilan ƙarya, su ce iyalansu da dukiya su suka hana su fita. Kuma ya san abin da mumune su ma suka ƙudurce a cikin zukatansu, wannan mubaya'a da suka yi da gaske suka yi har cikin zuciyarsu tun daga baka, kuma lallai abin da suka faɗa haka yake. Wa alima ma fi qulubihim, Allah ta'ala ya san abin da yake cikin zukatansu. Saboda haka nan yi musu wannan, in an ci ba ma goma ta arziki ba, dubu ta arziki, irin abubuwan da ya musu. Babban abin da ya musu shine radiya, wato iyadda da su. Laqad radiyallahu anil ladina yubayi'unaka tahta shajara, Allah ya yarda da waɗanda suka yi mubaya'a da gare ka a tahta shajara. Shi yasa ake cewa da wannan mubaya'a bai'atul ridwan, wato bai'a ce ta al-ridwan, ta yadda. Daga nan za ka fara ganin darajar sahabai. Babu wani wanda za a samu cewa baka da baka Allah ta'ala ya ce na yadda da kai, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Dan za ka fara ganewa girman su. والسابقون أولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. السابقون الأولون، sahabbai, muhajirai da ansar, waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka zo daga baya, radiyallahu anhum wa radu an, wato Allah ta'ala ya yadda da su. Wa adda lahum jannatin tajri tahta hal anharu, kuma ya tanadar da aljanna gare su, ba irin wa'ancan aljannun wa'anda min tahtiha ne, wannan shi ba gaba ɗaya.
Duk gaba ɗayan su ƙasarsu ba wani gu da za ka samu wani tsibiri ko wani gu, duk ƙasan in banda koguna na ruwa da koguna na giya da zuma da nono ba wani abu. Khalidina fiha abada, zalikal fawzul azim. Su saboda haka matsayinsu ba ƙarami ba ne. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya gaskata mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi. Ba wai shi Allah ɗin ne ya gaskata wa Annabi mafarkin da ya yi, wato abin da ya faɗa ɗin, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ce ya yi mafarki. Allah ta'ala ya ce da shi zai shiga Makka da shi da sahabbansa cikin aminci, su yi ɗawafi, su yi aski ko saisaye. To saboda daga sai Allah ta'ala sai ya gaskata shi akan abin da ya faɗa. Ru'ya bil haqq, wannan mafarki da kai bil haqqi ko da alhaq, ɗaya daga cikin sunayen Allah da shi nake rantsuwa, ko kuma bil haqq da gaskiya nake rantsuwa, ko kuma bil haqq wato da gaske ne da shi wannan abin da wannan mafarki ya kunsa, lallai abin da ya kunsa haka yake, saura kuma a jira zartarwa. La tadkhulannal masajida, menene la tadkhulunnal masjidil harama? Lallai za ku shiga masjidil haram, lallai ne wannan. Ba wai zuwan Annabi hijira shine fara masallaci, ai ya shekara 13 can yana ta ƙoƙarin kira din, amma abin da aka samu kenan waɗanda suke mumunai na ƙwarai, in banda waɗanda uzuri ya hana su zuwa, banda mata da yara da suke gida. Amma a shekara ta 8 kenan da sanda aka zo aka buɗe maka, sannan kuma har sun kai 10,000. To saboda haka tunda sun kai haka, zancen wani tsoro babu. In yawa ne ana da yawa, in makamai ne ana da makaman, kuma sannan ga alkawarin Allah da ya yi, an tabbatar cewa dama wannan sulhul Hudaybiya wata shimfiɗa ce dama wacce Allah ta'ala ya yi don saboda a samu buɗewa maka. To amma don kada ta musulmi su tsaya, wato a ƙarfafa musu gwiwa a ɗan tsakanin kuma suka buɗe Khaibara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a Zulqida ne wato ya fito wannan magana ta zancen zai je umra. Da Zulqida gaba ɗaya ta ƙare har zuwa farkon wannan Zulhijja. To a cikin Zulhijja shine sai su kuma Khaibar, saboda tashin tashina da reni da suke wa musulmi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je aka yaƙe su, wa'insu aka kamo su da ƙarfi, wa'insu aka yi sulhu aka dawo. A ɗan wannan tsakanin aka ɗan samu sararawa, aka ɗan yi exercise. Can Ƙureshawa sun fahimci lallai mutanen nan suna da ƙarfi yanzu, ba kamar yadda muka ɗauke su ba, tunda suka yi galaba da waɗannan. Su kuma muminai sun ji daɗi don saboda me? Don saboda sun samu ganima, kuma ga shi yanzu baya wannan kuma har yanzu sun ƙara ganin taimakon Allah, sun fara ganin irin alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu. So za mu ji ga Allah ta'ala ya ce Muhalliqina ko ru'usakum wa muqassirina, za ku zama masu askiya. Saboda haka suka zo a shekara ta gaba, shekara ta 7 ta hijira, suka zo suka shiga makaɗin, suka yi ɗawafin. A Ƙureshawa kamar yadda suka yi alkawari ba su karya ba, don sun san in sun karya sun san me zai same su. Suka bar Annabi sallallahu alaihi da shi da sahabansa kwana 3 a Makka suna ɗawafi, kuma suka yanke hadayarsu. A wancan mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama badana, wato raƙumi guda 70 ya tafi da su, a wannan karo guda 60. To waɗansu suka yi aski, waɗansu suka yi saisaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma fa duk ya halatta ko kai saisaye ko kai aski. Mata ne kawai ba za su yi aski ba, ba za su yi saisaye. Saisayen da za su yi sai dai wanda ba zai bata musu kamanni ba. Don in mace aka je ta yi aski, to za ka ta dawo wata iri haka. In ta dawo ba za ka gane ta ba, ta aske kanta. To addinin musulunci yana da a irin wannan ƙwarai, yana da kulawar irin waɗannan. Sai akwai wani malamin fiƙi mai idan kana duba risala irin su Samardani, za ka samu inda idan amarya ta irin kunshin nan, to an ɗauke mata irin su alwalan nan su duka za ka samu. To addini musulunci yana da wannan. Shi addini ai mai sauƙi ne ai, amma fa kar a ji a ce kuma ba za a yi alwala ba, amma ya kamata. Amma dai yana nan, amma ina ganin kamar bai kai irin na yanzu da suke yi ba, irin na da ne, amma dai za a same shi a sharhin risala na Samardani. To saboda haka mace illa kawai ta kama gashin, ta kama kawai, ta kama ƙarshensa inci 1 kamar nan kawai, inci 1 kawai sai a yanke da almakashi shi kenan. Kai kuma za ka iya saisaye gaba ɗaya kan a saisaye shi. Wa'yansu mazhabobi irin na Abu Hanifa, inda za ka yanki gashin koya yake shi kenan, da koda guda 13 ne haka ko uku ne. To amma dai malamai da dama suna ce ana so kowane ɓangare na kanka ya kasance an yanka. Idan kai wancan ɗin ma wata mazhaba ce. To amma kuma ladansu ba ɗaya ba ne, ladan wanda ya yi kwalkwal da wanda ya yi saisaye. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu muhalliqin, Allah ta'ala ya yi wa masu aski kwalkwal bayan sun yi umra ko aikin hajji rahama. Sai sahabbai suka ce wal muqassirina. Sai ya ƙi ce rahimallahu muhalliqina, Allah ya yi wa masu aski kwalkwal, Allah ya yi wa masu aski kwalkwal rahama. Suka ce wal muqassirina ya Rasulullah. Yaki ya ce rahimallahu muhalliqina, Allah ya yi wa masu aski kwalkwal rahama. Suka ce wal muqassir, ya ce eh, wal muqassirina. Sai ana hudun ko ana uku ko ana huɗu ya karasa da wal muqassir kenan. Wato mai aski kwalkwal ya samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau uku, mai kuma sai ya samu sau ɗaya. Amma dukkaninsu sun samu addu'ar, sai dai wannan ya samu da yawa, wannan ya samu kaɗan kawai, amma kowanne ya samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan misali a ce mutum haji ne zai yi, wato kamar tamattu'i, wanda sai ka fara yin umra sannan kuma sai kai niyya da aikin haji. To idan ka zo umra ɗin, to wannan sai ya kamata kai, don idan ka gama aikin haji a samu abin da za a yanka. Don in ya zama cewa yau kama a ce koran 7 ga watan Zulhijja shine kai umra, gobe 8 ga wata ranar tauriya za a fita aikin haji. Kaga in ka aske kwalkwal jiya, kaga har yanzu kanka yana nan kwalkwal. To in an je a 9 ga wata Arfa, 10, ran 10 kuma za a yi aski, za a yi sai akwai Abubuwa guda huɗu wajibi a wannan ranar, ranar 10 ga wata, kai mai aikin hajji: akwai aski, akwai jifa, akwai ɗawaful ifada, akwai hadaya. Duk wanda da ka fara da shi a wannan rana, idan ka yi guda biyu to ka samu at-tahallul al-asgar. In ka yi ɗawaful ifada to ka samu at-tahallul al-akbar. To abin da a kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa irin addu'ar da yake nan. Saboda haka za mu gane cewa aikin umra, hajji, dama can tun lokacin jahiliya ana yi, da kuma azumin Ashura, dama shi ma tun kafin addinin Musulunci ana yi. Nake cewa ko inda ba a fara da wuri ba ko an kawo ƙarshen gunda aka ja, ko akwai saura? Akwai saura na ce abin da aka ja, tun da ba ƙur'ani ne a hannu. Me saura? Ya kashin gun da aka ja? To me ake gani? Ja aya ɗaya ko ba? To bismillah.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهر على هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى
بالله شهيدا. So shi Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda arsala rasulahu bil huda. Yanzu dai gashi wannan aya ta gabata ta tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama lalle manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya gaya musu cewa ya yi mafarki za a shiga Makka a yi ɗawafi ba a cikin tsoro ba, kuma hakan ta tabbata, ko da yake bata faru ba a shekarar farko, a shekara ta shida sai a shekara ta bakwai. Wannan kuma saboda waɗansu hikimomi waɗanda Allah ta'ala ya tsara don a samu shimfiɗa ta buɗewa wato Makka, wanda a shekara kuma mai zuwa aka je kuma aka buɗe ma Makkan gabaki ɗaya. To wannan ita ce ake cewa kamar umra ce ta ƙaza'i suka yi, da sun yi niyya kuma aka tsare su, ba su kammala ba, ba su yi ɗawafi ba, amma dai sun yanka hadayarsu kuma sun yi aski ko sai. Gaskata wannan mafarki da baka da kuma a aikace da Allah ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mumine suka gani, wannan ya ƙara tabbatarwa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai annabi ne, kuma Allah ne ya aiko shi. Kuma lallai wannan ya nuna waɗannan da suke tare da shi lallai zaɓaɓɓu ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su a tare da shi su zama su ne masu taimakonsa. Za mu gane Annabi sallallahu ya yaɗa addinin nan ba shi kaɗai ya yaƙi da kafin sahabbai suka wato taimaka masa. Saboda haka gurin musulmi gabaki ɗaya, in banda waɗansu da suka fanɗare, duk sahabbai gaba ɗaya adalai ne, kulluhum udul, babu wanda yake yin kokonto akan wannan. Saboda haka kamar yadda aya ta can gaba wacce ba a karanta ta ba, idan mun zo za a ji Yadda da matsayin sahabbai yake a cikin addinin Musulunci da kuma matsayin waɗanda suke sakin baki a kansu, wanda duk zai kaman can ce yugizul kuffara, suna baiwa kafirai, suna saka su, suna kular da su, suna sa su fishi, suna sa su cikin damuwa. To kai ma idan kace za ka faɗi wata kalma da za ka saka sahabi cikin damuwa, to an samu kenan wato akasi, kamar irin yadda wa'ancan suke kafirai ne, to kai ma ka zama kafiri kenan. Duk za mu samu irin wannan a wajen maganganun malamai. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu tsarkake harshenmu. Wai don Allah da Annabi, a ce tun daga farkon rayuwarka, ba ma wai sahabi ba, kafirin ma, tun daga farkon rayuwarka har zuwa ƙarshe, wai idan baka zagi kafiri ba, Allah rubuta ma zunubi zai? Ai sai ka aikata abu ne Allah zai yi. To menene zai saka ka jefa kanka a cikin wato sharaba shanu? Ai ko abin da aka sani ne, ko ya gashi dai Allah Ta'ala mun ya ce bi kulli shay'in alima. Wa kana bi kulli shay'in, Allah ya san kowane abu. A can a suratul Qitali, suratul Muhammad, Allah Ta'ala ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam munafikai, ya tattashe su, wane tashi, wane tashi, har haka za wajen 36. Kuma har yanzu ya ce alima ma fi qulubihim, ya san abin da yake zukatansu. Ku dubi munafikan nan lokacin da suka zo suke ta faɗar uzuri, shagalanna amwaluna wa ahaluna fastaghfir lana. Allah Ta'ala ce ƙarya suke, ya ƙuluna ne bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abin da suke faɗa ɗinnan da baka ba shine a zuciyarsu ba. Inda Allah yanzu idan da akwai wani wanda ya kasance ba na kirki ba a cikin sahabban nan, musamman waɗanda ake su ne na kan gaba, waɗanda ake aibatawa irin su na Abubakar da Umar da Usman, yanzu a ce da wani a ciki daidai da ƙwayar zarra yana da wani sofa ne na laifi, da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah Ta'ala sai ya aiko mala'ika ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi an gaya masa don saboda da ma ya gyara. Ko ba a taɓa samu ba. Kuma har yanzu ƙarshen suratul Qitali ita ce ta tabbatar da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu akan gaskiya sai inda ba don haka ba da tuni fa an shafe su an kawo waɗansu. Amma tun da abin ya tafi haka har yanzu, to lalle suna kan gaskiya ne. Shi sa malamai suke cewa tun da Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake hannayenmu daga jininsu, to bai kamata mu kuma ya kasance mu zo mu ɓata harshenmu mu kuma da faɗar wa'yansu maganganu a kansu ba. Abin da ya kamata mu kamar irin yi ai ya taɓa faruwa a tarihi. Annabi Yusuf alaihi salam annabi ne, yan uwansa 11 annabawa ne. Ko ga mahaifinsu Annabi Yaƙub, shi ma annabi ne. Amma aka samu wannan hayaniya a tsakanin, suka ɗauki ɗan uwansu suka je suka jefa a rijiya, kuma aka fito da shi suka ce ɗan uwansu ne, suka sayar da shi. Shi kenan su a ganin su shi kenan ya tafi kenan, an rabu da shi. Saboda haka idan dai ya kasance waɗannan suna nan har Tashin alkiyama akan yan uwan Annabi Yusuf ne, 'ya'yan Annabi Yaquba ne, kuma annabawa ne. To me dan wani abu ya shiga tsakaninsu a junansu, sun yi tashin tashina, abin da ya shafi na tawili, su kuma za a ce bisi daidai ba, har ma a riƙa neman ƙoƙarin cewa a ce kafirai ne. Saboda haka wannan abin da bai dace ba kenan. Mu dai muna fata Allah subhanahu wataala ka ci gaba da tabbatar da mu akan ƙauna da girmama manzo sallallahu alaihi wasallama, akan ƙauna da kuma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama da duk masu ma ƙaunar su. Wallahi ina ƙaunar duk mai ƙaunar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko shi ne waye. To saboda haka Allah subhanahu wataala ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiko annabinsa bil huda, da shari'a, wa dinil haq, da kuma addini na gaskiya, da shari'a, irin yadda za a rayu, irin yadda za a kyakkyawar mu'amala da juna, irin yadda mutum zai kasance ya zama mai gaskiya, ya zama jarumi, ya zama ba mai kyashi ba, ba mai hassada ba. Kuma gashi addini na gaskiya shine addinin Musulunci. Liyuzhirahu ala dini kulli, da nufin wato ya ɗaukaka wannan addini akan kowane addini, ko dai ya kasance ya shafe kowane addinin ƙarya, kamar yadda za mu gani a fatahu Makka. Ana ganin wannan har yanzu mu'ujiza ce ta Alƙur'ani take bayanin lallai za a buɗe maka, addinin Musulunci zai zama akan wannan Lata da Uzza ɗin. Don cewa addinin Musulunci zai zama akan kowane addini, duk kafa kulli, duk addini na ƙarya, wanda kuma ya kasance akwai gyara ya gyara. Saboda haka wakafa billahi shahida, Allah shine shaida. In ma kowa bai shaida ba, to shaidar Allah ta fi shaidar kowa, ta fi. Gashi a dalilinsa ne muke wannan zama, kowa ya bar duk inda yake, a cikin kishirwa, a cikin yunwa, ƙila wani ma ba komai. Mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da addinin Musulunci, mun yadda da manzo sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da duk abin da ya zo da shi. To amma duk da wannan, shaidar Allah ta fita mu, don ku saboda shi shaida ne akan lalle shi ya aiko shi, lalle abubuwan da suke cin Alkur'ani gaba ɗaya shi Allah ta'ala shaida ne shi ne ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ta'ala shaida ne shi ne ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga yanzu har tashin alkiyama, da annabin da shi da sahabban dukkansu Allah ta'ala ya yi shaida akan cewa dukkaninsu akan gaskiya suke, kamar yadda za mu ga a aya ta gaba irin yadda ibadarsu take. Simahum fi wujuhihim min athar sujud, ko da yaushe a sallah suke, sai a lokatan da ya kasance na wa'yansu abubuwa ne kuma daban na sha'anin rayuwa. Saboda irin wa'yannan ayoyi suna da yawa a cikin Alƙur'ani, irin na wannan alƙawari cewa Allah ta'ala a suratul Saff akwai, a suratul Tauba duk akwai irinsu. Allah ya yi alkawari cewa lalle lalle sai addinin Musulunci ya zama sama da kowane addini. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a yanzu muke ganin waɗansu addinai suna yin motsi, lokacin shafe sun ne bai zo ba. Amma idan kuna karanta ko da irin kafofin yaɗa labaran nan ne, nan da shekara 22 da biyar ga waɗanda suke a nan, za a ga cewa addinin Musulunci ya shafe sauran addinai. Wai ba sai an daɗe ba. Suna ganin kamar 2000, shekara 2000 ko da 25 ko kafin dai irin waɗannan abubuwa ɗin, masu abubuwa na hangowa, don saboda su ba sa ci gaba. Wato yaƙi ne a ruwan sanyi Allah ta'ala ya tsara musu.
Mu muna auren mata biyu, uku, huɗu. Wani yana da 'ya'ya 10, wani yana da 20, wani yana da 30, wani yana da 40. Su kuwa a wani gun ma ɗaya za ka haifa kawai, ɗaya, ɗaya, ɗaya. To kayan shekara 30 in ka duba sai ga babu, duk ba tsofi, sai wani ɗaya ɗaya ɗin, kuma su ma su haifi ɗaya, ina za su? Wani kuma sai mace ɗaya ɗaya kawai, ya'ya huɗu, kan ka ce wannan abu sun ƙare. Kuma a ƙasar akwai musulmi, su suna nan suna ci gaba da irin wani haihuwar, kan ajima sun ninka yawansu. Wanda shi nan kawai in an tashi zaɓe, tun daga masu yawa, sai ga cewa su musulmin su ne za su kafa gwamnati. Shikenan, kan ajima duk duniyar ta zama, su Ingilan nan, su Amurkan nan, duk sun zama daular musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ka nuna mana wannan kuma ka tabbatar da haka din, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana, saboda ba lokaci, shi malam mai ashifa ma yana nan, Malam Abubakar Sani Maɗatai, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga malam mai amare na jin, ga wani mai abin nan ko mai diwani ko ba shi ba ne, ga sunan dai ina ga gano su. Ga kuma malam Aminu mai sa'a, duk ga sunan dai mawaka na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya saka muku da alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.